To masu sauraro, a yanzu yanzu nan ne karo da wani bidiyo. Ku duba fa yanda Fulani ne suka kama wani manomi, inda suke tafkasa, inda suke dukansa, su nema wani kan cewa dama ba su hana su noma ba, sun musu wani ma'ana sun ce kar su ƙara zuwa su yi noma, amma Fulanin fa hakan dukansa suke yi. Dan Allah da annabi ka tsaya ka ga yanda suke dukansu. Wannan shine babban nasu ya bada umarni na ce mar ban hana ka kai noma ba, ban hana ku ku higo cikin jeji ku yi noma ba, da haka yanzu duk abin da muka yi muku ku ne kuka saya, ma'ana duk abin da muka yi maka kai ne ka saya, da haka ne yanzu babu ruwana tunda ka riga ka kawo kanka, kuma tunda ka kawo kanka zaka ci ubanka. Kun ga ya riga ya nuna kenan ba ruwansa. To bari ku ga abin da ku duba wannan inda yake tafkarsa da tsimangiya. Kun ga wani yanda ya rugo a guje, yanda yake tafkarsa, yanda yake dukansa. Ku duba inda ake rirriƙe yi, suna zancen cewa wallahi sun kashe shi, sun sassara shi. Wannan abin yana matuƙar baiwa mutane mamaki. Har gobe mu abin da muke ɗauka tsakanin mu, tsakanin Hausawa da Fulani, an riga an zama ɗaya, ma'ana an riga an zama uwa ɗaya uba ɗaya, za a rayu tare, za a mutu tare, za a tsira tare. Ku duba wannan buƙatar shi fa ya ɗauko zai tafke shi. Ku duba inda yake maka mishi. Wayanda suna zance cewa wallahi sun dake shi, he sun man mugun duka, he sun kashe shi, he sun sassara shi. Ku duba inda suka zagaye.